Sun samu kayi uku cikin biyar.
Kariya Cewa tsawon shekaru 30 a wannan da wasu Gabatar muku da shawo daren Asabar, muna 17 ga watan Muharram, hijira fiye halitta daga Maka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan Agusta, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2023.
Balle ma ta biyar ɗin gata.
Ga labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda ci gaba da sanarwoyin da sabbin magabata na wato CNSP suke fitarwa zuwa ga al'umma na wannan kasa ta mutu Nijar da ma na duniya baki ɗaya tun bayan hamɓarar da mulkin da ya gabata a ranar 26 ga watan jiya na Yuli. A yau ina za mu saurari wato sabbin sanarwoyi da suka fitar, kuma Zulha Gambo ce ta fassara su.
Ƙudiri na farko da shugaban Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ya sa hannu mai bayani akan tsaida aikin wasu jakadodin ƙasar Nijar da ke aiki a ƙasashen waje, kamar jakadar ƙasar Faransa da jakadar ƙasar Togo da jakadar ƙasar Najeriya da kuma jakadan ƙasar Amurka. Ƙudiri na biyu, duk waɗannan ƙa'idodi koma bayan wannan an soke su. Sai kuma sanarwa ta 18 ta ranar jiya 3 ga watan Agusta mai magana ɗagewar dokar ta ɓaci da aka aza a ranar 27 ga watan Yuli da ya gabata a duk faɗin ƙasar nan. A sanarwa ta 19 game da yanayin da ƙasar mu ke ciki da kuma take-taken da ƙasar Faransa ke yi, ya sa Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta yi tir da Allah da yarjejeniyoyin da ke tsakanin ƙasashen biyu a fannin sha'anin tsaro. Yarjejeniya ta ranar 19 ga watan Fabrairu 1977 akan hulɗar soja da yadda ya kamata a gudanar da ita a aya ta 12. Yarjejeniya ta ranar 25 ga watan Mayu shekara ta 2013 dangance da ƙa'idodin shari'a da ke bayanin yadda sojojin ƙasar Faransa za su iya kawo ma Nijar ɗauki a cikin sha'anin tsaro. A nan aya mai lamba 7 jami'an tsaron ƙasar Nijar suka ce ba su yarda ba da ita. Da yarjejeniya ta ranar 19 ga watan Yuli shekara ta 2013 da ke bayani akan matsayin sojojin ƙasar Faransa a ƙasar Nijar da kuma tsarin yadda suke dafa mana a sha'anin tsaro a yankin Sahel. A nan kuma aya mai lamba 13 a kan ta ne jami'an tsaro suka yi ƙorafi. Sannan kuma akwai yarjejeniya ta ranar 2 ga watan Janairu shekara ta 2015 da ta ba da damar jibge sojojin Faransa a ƙasar Nijar. A yau jami'an tsaro na ƙasar nan na CNSP sun ce ba su yarda ba da wannan yarjejeniyar ba. Hasali ma a ayarta ta 13. A ƙarshe akwai yarjejeniyar ranar 28 ga watan Afrilu shekara ta 2020 akan ƙa'idodin shari'a da hukuncin ba da dama ga sojojin Faransa da su gudanar da ayyukan tsaro a Nijar da yankin Sahel a ƙarƙashin inuwar rundunar ƙawance mai sunan Takuba. Sanarwa ta 20. Majalisar CNSP tana kira ga al'ummar Nijar da su ƙara zaginewa kuma su sa ido sosai akan 'yan leƙen asiri sojojin ƙasashen ƙetare dangance da duk wani motsi da suke yi, saboda ba da labari ga hukuma mafi kusa. Sanarwa ta 21. Ganin irin rashin adalcin da ƙungiyar CEDEAO ta nuna ma Nijar, to Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta ƙara jan kunnen ƙungiyar CEDEAO akan duk wani take-take na kawo ma Nijar hari da makamancin hakan. To jami'an tsaron ƙasar Nijar nan take za su mai da martani akan duk ƙasar da ta bi wannan umarni na CEDEAO.
A gaida Zulaha Gambo da wannan wato sanarwar, inda daga nasu waje gamayyar kungiyoyi na addinin Musulunci da ke cikin wannan kasa ta mutu Nijar, musamman ma da ke nan babban birnin Yamai. A yau ina ne suka fito a nan babban masallaci na Juma'a na Kadafi domin roƙon Allah maɗaukacin sarki da ya kawo kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mutu Nijar, biyo bayan barazanar da wasu ƙasashe ke yi ma wannan ƙasa ta mutu Nijar na tayar da zamna tsaye. Babban masallaci na Juma'a wato na Kadafi da ya kasance ƙarami a yau innan saboda cincirin da al'umma da suka fito domin karɓa kiran malamai. Alhaji Abakar Bizo ya halarci wannan zaman, ga ƙarin bayani a cikin rahotonsa.
Tabbas yau 'yan Nijar duk illahirinsu sun mai da hankalinsu kacokam akan kare ƙasar nan tamu daga barazanar makiya na nan cikin gida da kuma na ƙetare. Wannan dandazon jama'a da kuke gani sun fito ne ɗazu-ɗazun nan da la'asar a nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar, domin nuna ma duniya goyon bayansu ga jami'an tsaron ƙasar nan na CNSP da suka hito domin ceton ƙasar nan daga cikin halin da take da kuma ƙoƙarin fafutukar kyautata makomar ƙasar Nijar cikin aminci, zaman lafiya da kwanciyar hankali. Bayan an sallaci sallar la'asar, an kuma biyo baya da addu'o'i na kunuti kamar yadda shari'ar Musulunci ta tanada.
Da fata Allah Maɗaukakin Sarki ya shiga tsakaninmu da duk masu mugun nihi ga ƙasarmu Nijar.
Lalle kun ga kamar yadda kuka ga mutane sun ba da goyon baya ƙwarai. Wani yanayi ne da Allah ya kawo ma Nijar, dama ce da Allah ya kawo ma Nijar, kuma Allah ne da ikon shi ya kawo ma 'yan Nijar dama wadda za su samun 'yancin kansu wanda an danne masu shi tun lokacin zawa 'yan mulkin mallaka. To ta hanyar wannan hanya ce insha Allahu Nijar za ta samu 'yancin kanta, arzikinta ta yanda take so da shi, mutanen ƙasar Nijar su samu amfani da arzikin. Shi hasalin abin Allah shi ne mai mulki, kuma shi ke ba da mulki, shi ke karɓar mulki. Allah ya ɗora shugaban ƙasa Bazoum, kuma lokacin ya yi Allah ya karɓe mulki ya ba General Abdurrahman Tchiani da jama'ar shi. Kenan abin da muke kira ga shi shugaban ƙasa ya rungumi ƙaddara, domin musulmi da abin da ya same ka an rasa rai, an rasa komi, an rungumi ƙaddara. Ya rungumi ƙaddara kuma ya ba da haɗin kai. Su kuma abin da muke kira kuma ga 'yan Nijar su san da cewa wannan baiwa ce, ni'ima ce Allah ya kawo musu ita, wanda ya kamata yanzu ya zama jihadi ne, kowa ya ba da jikin shi, ya ba da naman shi, ya ba da jinin shi, ya ba da lokacin shi, saboda wannan ni'ima Allah tsare mu ita. Domin ba abin akwai kokowa da yawa, kuma abin da nake nuna muku, waɗannan bayan Allah soja babu siyasa ciki, a aje siyasa, kowa ya ba da goyon baya, sun zo ne su mu gyaran ƙasa.
Dangance da matakin da sai dai yawo ta ɗoka na kawo ma ƙasar mu Nijar hari a ƙarƙashin jagorancin ƙasar tarayyar Najeriya, yau 'yan Nijar na kallon ƙasar Najeriya a matsayin azzaluma butulu, kamar yadda wannan ɗan talakin ya bayyana mana.
A mu abun bai ba mu mamaki ba, tunda mai yawa ɗan adam duk wanda ka taimaka wata rana sai ya cuce ka. Kowa ya shaida lokacin shekarun baya a 1966 da Nigeria ta shiga cikin matsala za ta rabuwa, ƙasar Niger ita ce ta zo ta yi tsaye ta taimaka mata. Amma a yau mu Niger lalle mun kama Allah, tunda sai dai yawo su sun kama Tinubu, mu kun mun kame Allah, kuma da ikon Allah babu gudu babu ja da baya, domin mu mun tabbatar da ko suwana a sojojinmu ba za mu tsoron wani ɗan adam ba, mu sojojinmu Allah kawai muke tsoro, bayan Allah ba mu tsoron kowa. Kuma da ikon Allah mu mun shirya, mu ƴan Niger ba soja ba ko civil ya shirya, muna jiran su zo. Idan Niger ba gata bace ga Nigeria, ƴan Nigeria ba za su Boko Haram za ta koro su ba su shigo cikin Niger su zamna, tunda kowa ya shaida Nigeria ba ta da tsaro. Za a yi cinikin mutum Nigeria dan Boko Haram ko kuma masu kidnapping za su ɗauke ɗan adam su koma janga kawo miliyan 10 sannan a sako ma naka. Mu nan Niger mu muna da tsaro. Sojan da bai tsare jihar Najeriya ba, ka ɗauko daga Sokoto zuwa Zamfara, kana cikin ɗarɗar na mugun hali wanda za ka shiga. Don mu ƴan kasuwa mu muka san matsalolin da akwai bisa ga hanyoyi na Nigeria. Muna da shaida cewa ƴan Nigeria ko sun zo ba za su iya muna komi ba, sai dai yawo ko ta zo ba za ta iya mu komi ba, domin a nan mun yi taro ne don mu shaida ma Allah. Kuma wanga shugabannin namu sojojin Niger muna musu godiya ƙwarai da ganin Niger ta shiga cikin mawuyacin hali, sun zo kuma sun kama muna sun hidda mu cikin shi. Duk kowa ya shaida ina ta watse, mi sai da yawo ta yi, shina da godar ta watse, mi sai da yawo ta yi, Bankilare haka nan, an zuru ko nawa za a baka ba za ka je garin an zuru ba. Yan kasuwan mu da a cikin jihar Tillabéri ga baki ɗayansu suna cikin matsala. Saboda haka mu da sunan Sinasi Niger mun yarda da Allah, kuma mun yarda da ikon sojojin da Allah ya kawo muna don su hidda mu cikin matsalolin da muke na rashin tsaro.
Majalisar Koli ta tsaron ƙasar Nijar CNSP yau tana iya tinƙaho da kuma alfahari da wannan goyon baya na 'yan ƙasa da ta samu gabar da yamma, kudu da arewa. Wannan niyya da dogaro ga Allah Maɗaukakin Sarki da al'ummar Nijar suka yi, ba gudu ba ja da baya, to wannan niyya za ta sa mu ci galaba akan duk wanda ya ce zai yi fito na fito da ikon Allah.
Daga nasu waje 'yan ƙasashe wato musamman ma na mambobin ƙungiyar sai dai yawo ƙasashe 15 da a hali yanzu ke cikin wannan kasa ta mutu Nijar. 'Yan ƙasashen da ke zamne a nan babban birnin Yamai a yau innan ne suka fito domin gudanar da wani jerin gwano tare da taron gangami a nan wato dandalin fahimtar juna cewa da Place de la Concertation. Wannan kuma domin nuna goyon bayan su akan sabuwar majalisar keton ƙasa ta CNSP ƙarƙashin jagorancin wato shugaban ƙasa Brigadier Janar wato Tchiani Abdurrahman.
Wayannan 'yan ƙasashen dai sun nuna goyon bayan su 100% akan sabuwar majalisar, tare da fatan alkhairi zuwa ga wannan majalisar da kuma fatan Allah Ubangiji ya kawo kwanciyar hankali mai dorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, yayin da kuma suka yi badali da tare da yin tir da Allah wadai akan matakin da wato ƙungiyar sai dai yawo ta ɗauka ma wannan ƙasa ta mu ta Nijar ta neman wato tare da tashin hankali a cikin wannan ƙasa, yayin da suka bayyana cewa suna goyon bayan wannan majalisa ta keton ƙasa ta CNSP, kuma suna kan bakarsu na ganin cewa sun ba da nasu goyon baya wato domin ganin cewa an samu zaman lahiya mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Daga nasu waje, al'ummar da ke cikin garin wato Hamdallahi su ma a yau innan sun gudanar da wani babban taro na gangami domin nuna goyon bayan su 100% kan sabuwar majalisar keton ƙasa ta CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Brigadier Janar Tchiani Abdurrahman. Abokan aiki Musa halarci wannan zaman kuma sun jiyo mana ƙarin bayani ta bakin Hamani Abdu, ɗaya daga cikin wato mazauna na garin na Hamdallahi.
Mu nan a Hamdallahi, don mun kwanmu da kalkatanmu mun taru, mun koma mun goyi bayan CNSP, wanda a shugabansu General de Brigade Tchiani Abdurrahman.
CNSP! CNSP! CNSP!
Akan haka mu a nan Hamdallahi muka tsaida ƙungiyarmu wadda ake cewa mai kawo ma CNSP goyon baya a nan Hamdallahi. Muna gayyatan duka 'yan Niger, mazanmu da matanmu, mu kama juna don mu kama masojawanmu wanda suka gamu a CNSP suka ɗauki iko ra 26 ga watan da ya wuce. Mun ji wa'ansu ƙungiyoyi na ƙasashen Afirka, musamman ma sai da yawo da UEMOA, suka ɗauki wa'ansu matakai wanda kowa ya san ba matakan da aka ɗauka ba matakai ne ba wanda ya cancanta a ɗauka bisa kan ƙasa irin tamu ta Nijar, wadda yake mutane kowa ya san da talauci yana ya matsa ma kowa. Amma mun yi imani da cewa sai da yawo da UEMOA da masu kamansu yau sun zama kamar sandika na shugabannin ƙasashen Afirka.
Idan mun je a jihar Tilaberi, inda daga nasu waje wato ƙungiyar ɗalibai na wato jihar Tilaberi ne suka gudanar da wani taron manema labarai, wanda a cikin wannan taron suka bayyana batutuwa da dama, musamman ma na nuna goyon bayan su kan sabuwar majalisar keton ƙasa, tare da fata alkhairi zuwa ga wannan ƙasa ta mutu Nijar, da kuma yin tir da Allah wadda kan matakin da ƙungiyar sai dai yawo ta ɗauka ma wannan ƙasa ta mutu Nijar. Ga ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin su.
Mu ɗaliban jami'ar jihar Tilaberi, mu ma muka ce za mu kama masu saman kan wannan aiki da suka ce suke so su yi, saboda mu ma 'yan ƙasa ne, muna da abin gai. Shi ne muka haɗu yau wannan rana, muka huto da mu da 'yan uwanmu wanda muke karatu a cikin Tilaberi, a cikin hilin balo wanda muke nan, muka ce mu ma za mu zo mu yi magana da wannan ƙungiya CNCP, su gane da suna da mutane ta ko'ina kuma muna tare da su. Saboda wannan jiha, wannan mulki da ya wuce na Bazoum Muhammad, mun ga abubuwa kala-kala. Abubuwan da muka gani, inda a ce suna nan saboda ƙasa, ba a zuwa a ajiye mu cikin hilin balo mu zaƙi ɗaukar karatu. Abu ne wanda bai yiwuwa. Muna nan wajen mun baro uwayenmu mun hito, Allah kaɗai ya san abin da muke wukana nan ciki, abin da yake wa. Ga wannan tashin hankali na ɗoka bindigogi da ke ciki, muna nan babu tsaro, babu tsaro, Allah kaɗai ne ke kare mu. To saboda shi ne muka huto mu gaya ma duniya gaba ɗaya, mu ce musu CNCP su kama su hito, muna so CNSP su fito su diba wannan yanayi da muke ciki.
A jihar da Magaram, inda a yau ina ne al'ummar musulmi bayan sallar Juma'a suka roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kawo kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, tare da yin gargaɗin al'umma akan muhimmancin zaman lahiya. Ga Huwa Ali da Mama Usman da ƙarin bayani.
A wannan rana ta Juma'a ce kwamitin ceton ƙasar Nijar Ya gayyaci al'ummar Damagaram a hilin Idi na yin sallah gami da yin addu'o'i na Allah ya taimaki Nijar da magabatanta kuma ya kare ta da 'ya'yanta gabaki ɗaya. Abdul Fattah Habu, jagoran wannan kwamiti, yana mai cewa.
Dalilin da ya sa muka yi wannan, mun kirayi al'ummanmu a matsayinmu na kwamite na soutien ceton ƙasa na jihar Damagaram, da wanda muka kirayi jama'a dangance ga barazanar da yawo suka mana, suke cewa za su farma ƙasanmu. Insha Allah wani abun ba zai yiwu ba. Kenan shine muka sa jama'a su zo mu yi sallah, mu karanta Ƙur'ani, mu koma ga Ubangiji, mu nemi ceton Ubangiji, tunda Allah shine mai kowa mai komai. Kenan kan haka ne muka yi tsara wannan activity yanzu.
Abdul Fattah Habu ya yi alkawali na cewar wannan kwamiti nasu zai ci gaba tare da al'ummar Damagaram na yin addu'o'i na Allah ya tabbatar da kwanciyar hankali da lumana a faɗin ƙasa gabaki ɗaya.
A ranar jiya ne wato gwamnan jihar birnin Yamai Udu Ambuka mai barin gado ya jagoranci wani biki na dasa itace albarkacin wato ranar 3 ga watan Agusta, ranar da wato ƙasar Nijar ta samu 'yancin kanta daga turawan mulkin mallaka. Yau shekaru 63 kenan da ake gudanar da wannan bukukuwan tare da dasa icce domin tunawa da muhimmanci ita wannan rana. Akan haka ne wato a ranar jiya aka gudanar da sai icce a nan wato Goro N da ke cikin gunduma ta huɗu, wato Saga Goro N da ke cikin gunduma ta huɗu. Abokan aiki Musa halarci wannan zaman, ga karin bayanin da suka jiyo ta bakin ɗaya daga cikin jami'an tsaro da ke kula da gandun daji.
Wannan rana tun lokacin da Nijar ta samu 'yancin kanta, maye-mayen shugabanni na wannan lokaci, yana tuna da shugaban ƙasa Diori Hamani, an ka ce to wannan rana ta tunatarwa da samun 'yancin kai ya kamata a haɗa ta da wani abin da ke kawo ci gaban ƙasa. Daga cikin wannan abu akwai sa ice. Ƙasar mu ta Nijar mun san da ƙasa ce wadda take fama da hamada, kenan ya kamata a ce muna sa itatuwa muna kula da su. Shi dai na amfanin makasudin wanga taron da anka halarta. Kun ga gouverneur ya zo, président du conseil de ville ya zo, da sauran makaraban minista ta gandun daji. Ice yana da amfani ƙwarai ga environment, don saboda kariya ce. Kuka ɗauka ice kamar yana shanye COD da muke emitter sama, kamar ta hanyar industry da sauransu. Na farko kenan. Na biyu kenan kuma ice yana da amfani wajen harkar magani. Na uku ɗin shi kuma ice kamar abu ne wanda ya kamata a dinga dasa su. Kuna ganin waɗansu itatuwa suna nan suna ɓaciya. Kenan ana sa su cikin gari, yara an su musu wanga iccen sunan shi kaza, akwai shi kaza, akwai shi kaza. Amma in ba a haka nan ba, wata rana sai mun waye gari wani iccen sai dai ka yi shi ko cikin tarihi ko cikin tatsuniya.
To madalla masu kalam da sauraron mu gaba ɗaya, labaran namu kenan, sai kuma gobe idan Allah mai kuma mai komai ya so yarda, Alhaji Abakar Bizo zai zo ɗauke da su bi labarai fula. Amma a halin yanzu a madadin shi Alhaji Abakar Bizo da ya tsara wannan shirin, ni kuma da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu da Bagi nake fata Allah mai kuma mai komi ya sake sada mu da alherin sa asuba ta gari daga nan Tele Niger. Assalamu alaikum.
Muna dakon ra'ayoyinku a comment section. Muna roƙon kuma ku zana mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa ko s ne domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.